Dai da abin da nake gaya ma shi. Ko ba gaba jiya?
Haka ne.
Kin san yaran yanzu dole sai an dora su kan hanya. Dan mu ma namu iyayen abin da suka koya mana kenan.
Yadda haka suka koya ma me za ka tara.
Yawwa, yawwa, wannan gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Yazid.
Abba.
Kai waye?
Yazid ne.
In kai Yazid ne, wannan kuma wane ne?
Wallahi Yazid ne. Wannan Nazifi ne, Fir'auna kenan. Wani ɗan daba ne a wata unguwar. Kwanaki na buge shi a mota, sanadiyar buge shi da na yi ya gaya mun irin wahalhalu da yake sha, sai na ce to mu canza gida da shi na tsawon wata 2. Idan muka yi haka sai kowa zai koma matakinsa na farko. Shine da muka yi wa'adin lokacin da ya yi sai ya bijire mu, har ma ya tura 'yan daba su kashe ni. Wallahi ƙarya yake Abba, wallahi ƙarya yake. Ya za a yi ka zo ka karkare na mun hankali, ka zo cikin gidanmu kuma kana cewa kai ne Yazid?
Rabu da shi. Kai ji mana. Wannan labari kake ba mu ko tatsuniya? Eh?
Wallahi ba tatsuniya ba ce, wallahi maganar gaskiya kenan. Ka faɗa musu gaskiya mana. Ha, ikon Allah. Umma, uwa uwa ce. Ke kin san irin wahalhalu da kike sha a kaina, da irin ɗawainiya da kika yi a kaina. Umma, a zuciyarki dole za ki ji wani abu na cewa ni ɗanki ne umma. To ya kamata in dai haka ne ki fita ki faɗi gaskiya umma. Abba, wallahi tallahi wannan ba ɗanku ba ne.
Kai, kai, dakata da Allah. Wannan labari tsaya tukunna. Labari kake ba mu ko tatsuniya ma tukunna? Eh?
Ban manta ka ba, ni daman jikina ya bani kai ne ɗana kawai, dan dai ina tsoron Alhaji ne ba dama in yi magana, amma ai jini na ya nuna min shi ne ɗana.
Alhaji, yanzu har akwai wata rayuwa da za ta zo da ka kasa gane ni saboda kamanni? Wannan cutar da ku zai yi, wallahi tallahi ba ɗanku ba ne. Abba, wallahi kar ku yarda da shi, wallahi ƙarya yake. Ba a gidan nan nake ba, shi fa yanzu ya shigo fa ya zo kuma sai a ce shi ne Yazid, wallahi ni ne Yazid ɗin.
Salamu alaikum. Alhaji, 'yan sanda ne suka zo suna sallama da kai.
Masha Allah, ka shigo da su cikin farfajiya.
Ta.
Ko mu je, mu je hajiya.
Alhaji, wanne ne ɗin da ba naka ba a ciki?
Wanda ba ɗan daba ba shine ɗana.
To ta yaya za mu gane?
Ni ma ba zan iya tantance su ba. Wannan wace irin musifa ce ranka daɗe? Eh?
Hajiya kefa.
Kaga, ka rabu da wannan, tun ɗazu take faman kuka. Yanzu ta ce ta nuna ɗana kuma aka harbe shi ba. Eh?
Dan uwa, ka fa ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah fa dan uwa. Ni da na tausaya maka saboda yanayi da kake ciki, shine zaka mun haka? Umma, wallahi tallahi ba shine na ƙwarewa. Kaga kai, ka faɗi gaskiya ba. Ya za a yi ka zo har cikin gidanmu ka tara wa iyayena hankali, haka ake yi? Umma, wannan fa yanzu ya zo gidan nan, ni ba tare muke da ke ba tun ɗazu muke raha. Wannan wace irin rayuwa ce? Haka ake yi? Ok, haka zaka ce? Haka muka yi da kai? Wallahi shine ɗan daban, umma. Kuma in ba kai ya muka yi da kai, ba cewa na yi wata 2 in yayi za mu canza da kai ba, shine ka tura 'yan daba su kashe ni?
Ke ba ki iya nuna ba ne?
Ai ni a jini na na san waye ɗana.
Ranka daɗe, abin da ya kamata a yi, ina ganin sai dai a tattara su gaba ki ɗaya.
A'a baba, wallahi wannan askin ma shi yasa ni mai askin saboda mu yi basa jakar a gane mu, amma ba dan haka ba wallahi shi ne.
Wace umma, matsa ka ban waje, kar ka janyo min masifa.
Dan uwa, wallahi ka bani mamaki, kuma ka cancanci sunan nan da ake kiranka da shi, Fir'auna. Lalle yanzu na yadda cewa kai ne kai Fir'auna ne. Yanzu duk irin halacci da na maka a rayuwa, dan uwa, duk irin halaccin da na maka a rayuwa. Wai me kake nufi ne? Kai har kana ganin akwai abin da zai raba ni da gidanku? Wallahi babu abin da zai raba ni da gidanku, amma ni kake ƙoƙarin ka ga bayana? Eh dan uwa, kake ƙoƙarin sai ka ga bayana? Ni ba zan yi rigima da kai ba, wallahi na fi ƙarfin ne rigima da kai, amma ni abin da na ma a rayuwa Allah zai saka mu. Kuma ganin halin da ka shiga ne yasa ni ma na ma wannan abin, amma in dai wannan shine sakamakon abin da na ma, to shikenan. Kuma ni na gaya ma ka rubuta ka aje, sai na yi wa iyayenka yankan rago. Ba kana tutiya da su ba? To wallahi sai na musu yankan rago. Ni ma din da ka ji ana Fir'auna, ai suna na kake ji. Yanzu ne zaka ga fir'aunancin a zahiri. Sai na nuna ma ni kai ƙaramin dan iska ne wallahi. Bayan ka ɗanɗana min daɗi, na ji daɗin gidanku, yanzu ka zo ka ce min wai zan fita daga gidan nan na koma inda nake, ta ina? Kuma ka turo 'yan daba su kashe ni ko saboda abin duniya. To idan ka kashe ni, dan uwa, me ribar ka? Wallahi baka da wani riba, wallahi ba zai yiwu ba.
Shi yasa na ce muku kar ku sa uniform. Domin da kun sa uniform, to target din namu ba za mu sami yadda muke buƙata.
Gaskiya ne.
Ta yaya aka yi jiya kuka bar shi ya escape a gidan nan?
Wallahi sir, yana da mugun ƙarfi ne. Shegen ƙarfi ne shi kamar me. Kuma mistake ɗin da muka samu, ba mu tafi da handcuff ba. Problem ɗin kenan. Sorry, sir.
Officer.
Yes, sir.
Kun ce min kamar su iri ɗaya ne su biyu ko?
Gaskiya ne, sir. Kamannin nasu is identical exactly.
Yan biyu ne, sir.
Okay. Hello, sir.
Kuna ina?
Muna sabuwar Abuja.
To ai ina cikin sabuwar Abuja.
Okay, sir.
Kun kama shi da gaske? Kuna tare da shi? Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Thank you, sir. Okay. Fir'auna. Kai ne taurin kai ko?
Fir'auna kenan.
Easy, sir. Easy, sir.
Easy. Easy.
What is it?
You have done a very good job.
Hello, sir.
You have done a very good job.
Thank you, sir.
Fir'auna kenan. To ko Fir'auna, Annabi Musa ya maganin shi. Kuma ka sani masu iya magana sun ce ƙarshen alewa ƙasa, gashi kuma ka zo ƙar.
Lamuna. Gani a gaban ka yake magana. Na wani zare ido.
A sa yana da taurin kai, amma dai da
Na ga alama. Da alama ƙarfi ya nuna muku. Kuka nuna kun fi shi ƙarfi.
Kwarai da gaske.
Ya yi kyau. Tashi!
Ya kawai ana magana kana jin mutane.
Mu je!